اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi. Sanni wata mun ɗauko hadisi na 98 ko? Hadisi Abi Dharr. Abi Dharr yake cewa qala dakhaltu al-masjida. Abi Dharr yake cewa na shigo masallaci wa Rasulullahi jalisun, sai na tarar da ma'aikin Allah yana zaune. Falamma gharabati shamsu, lokacin da rana ta faɗi, ku riƙe wannan kalmar, za mu yi amfani da ita a gaba. Abi Dharr ya ce lokacin da muka shigo masallaci, na shigo masallaci na samu annabi na zaune. Falamma gharabati shamsu, lokacin da rana ta faɗi, ku riƙe ta. Qala ya Aba Dharr, annabi sai ya ce min ya Abu Dharr, hal tadri aina tadhhabu hadhihi, shin ka san ina inda wannan take tafiya? Qala qultu, Abi Dharr ya ce sai na ce Allahu wa rasulu a'lam, Allah da manzo su ne mafiya sani. Qala, annabi sai ya ce fa innaha tadhhabu, takan tafi ne, tasta'dhinu fi sujudi, ta nemi izinin, tasta'zinu, ta nemi izini fi sujudi, cewa za ta yi sujjada. Fa yu'dhan shiru, to kamar an ce mata ne irji'i min haythu ji'ti, ki koma ta inda kika zo. Ni magana akan ita karan kanta ƙwallon rana ne zalla, karatu ɗaya da muka yi. Takrijin wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari a wajaje guda biyar ne kawai. Na farko yana Kitabul Khalqi, babu sifati shamsu wal qamar, shine hadisi na 3199. Sannan waje na biyu na Kitabut Tafsir, babu washamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz alim, cikin surati Yasin, shine hadisi na 4802. Waje na uku shi mana cikin Kitabut Tafsir, babu tafsir washamsu tajri li mustaqarrin laha, hadisi na 4803. Waje na huɗu na Kitabut Tauhid, babu wa kana arshu alal ma'i. Wannan aya tana cikin suratul Hud aya ta 7 ko, hadisi na 7424. Sannan waje na huɗu yana cikin inda Imam al-Bukhari ke fassara ta'arujul mala'ikatu war ruhu, suratul Ma'arij aya ta 4, shine hadisi na 4733, yana Kitabut Tafsir. Imam Muslim ya rawaito shi a waje ɗaya kadai a cikin Al-Lu'lu, a cikin Kitabul Iman, shine babin da shi Imam Baqi a nan, babu bayanin zaman ladhi la yaqbalu fihi al-iman. Imam Abi Dawud ya rawaito shi a waje guda ɗaya, yana Kitabul Huruf wal Qira'at, hadisi na 4002. Imam Tirmidhi ya rawaito shi a waje guda ɗaya, yana Kitabut Tafsir al-Qur'an an Rasulillah, babu wa min surati Yasin wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz alim, hadisi na 3227. Akwai riwayar Bukhari daga Abi Dharr, hadisi na 3199. Abi Dharr ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala an-nabi li Abi Dharr, annabi ya ce Abu Zarru hina gharabati shamsu, lokacin da rana ta faɗi, a tadri aina tadhhabu, shin Abi Dharr ka san inda take tafiya? Qala Allahu wa rasulu a'lam. Abi Dharr ya ce Allah da manzo ne mafiya sani. Qala, annabi sai yake cewa fa innaha tadhhabu hatta tasjuda tahta al-arshi. Ranan nan tana tafiya ne ta je ta yi sujjada ƙarƙashin al'arshin Allah. Fatasta'azinu, sai ta nemi izini, fayu'dhanu laha, sai a mata izini. Ku ɗauki wannan ruwayar ku sa ta a cikin hadisin lu'ulu. Nan kaga bai gaya kawai cewa fa innaha tadhhabu tasta'zinu fi sujudi, za ta zo ta nemi izinin sujjada ne sai a mata izini. Ba gaya mana ina take zuwa ba, amma wannan ruwayar ta gaya mana ƙarƙashin al'arshin Allah take zuwa. Za ta nemi izini sai ta yi a nema mata nemi izinin, za ta fito sai a mata izini sai ta fito. Wa yushiku yuqbalu minha, Allah ba zai karɓa mata sujjadar ba. Ta yi sujjadar Allah ya ki karɓa, ta yi sujjadar Allah ya ki karɓa. Wa tasta'zinu fala yu'zanu laha, ta nemi izini, to ya Allah tunda na yi sujjada ba a karɓa min ba, ya Allah to ina neman izini zan fito ma mutanen duniya, sai a ki bata izini. Can za a ƙyale ta. Annabi ce sai ta fito daga mafaɗanta. Fadhalika qauluhu ta'ala, wannan shine abin da Allah yake nufi da washamsu tajri li mustaqarrin laha. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juzi na 8 shafi na 578 da 6 yake cewa inda manzo Allah yake cewa tahtal arshi, takan yi sujjada ƙarƙashin al'arshi. Wannan fa Ibn Hajar ya ce ana magana ne akan lokacin da ta je ta faɗi ne, lokacin da rana ta je ta faɗi.
Kula, lokacin da rana ta je ta faɗi ne, faɗuwan da take yi to tana faɗuwa ne ƙarƙashin al'arshin Allah, ta yi sujada, ta nemi izini, a bata dama sai ta fito. To amma sai dai akwai ɗan damuwa kaɗan da wannan ayar da ke cikin surati Yasin, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, mustaqirruha shine ƙarƙashin al'arshin Allah ne ta faɗi ta nemi izini. Akwai ayar da ke cikin suratul Kahfi ayat 86 da Allah yake cewa taghrubu fi ainin hami'a. Kun tuna? Rana tana faɗuwa ne a cikin wani ido mai cike da baƙin laka. Rana tana faɗuwa ne a cikin wani baƙin laka. Nan ya ce almuradu biha, a nan yana nufin inda kai a idanka inda zai gane maka a lokacin da rana ta faɗi, zaka ga kaman ta je ta faɗi ne a cikin lakar. Yanzu kai lokacin da rana take faɗuwa, inda za ga ta faɗi, ai faɗi za ka kaman ta je ta faɗa cikin wani abu ne ai. An gane ai? A idanka kai ganin da kake yanzu a idanka, idan rana zaka ce rana ta faɗi mu a nan, amma yanzu misali mutanen Lagos ai bata kai ga faɗuwa ba. Lokacin da rana ta faɗi, faɗuwan da take za ka kaman wani cikin wani abu ta faɗa ai. Allah ya sa muna ganewa. Kamar cikin wani abu ne ta faɗa. Daka nisantan da take wajen faɗuwa sai zama ake cewa gurub ta faɗi. Faɗuwan Annabi sai ya ce tana faɗuwa ne a cikin wani laka baki mai zafi. Allah ya sa muna ganewa. Zamu ji maganar Imam Al-Tahawi da zai warware wannan rikicin. Imam Al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan, Sharh Sunan Abi Dawud. Dai na faɗa wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Abi Dawud ba? Hadisi na 4002. Yake cewa yahtamil an yakuna al-muradu bi istiqrariha tahta al-arshi. Imam Al-Khattabi ya bi na hannu. Yace abin da ake nufi tana wani faɗuwa ne wadda mu ba za mu gane me faduwar ba. An gane? Yanzu kaga faduwar da rana take yi, mu mutane ba ma gane ya faduwar take. Me yasa? Saboda in ka kula duk duniya babu sakan ɗaya da ake wanda zaka ce a duniya babu rana a sama. Eh, idan ku ta faɗi muku a nan, to wasu a lokacin bata faɗi ba. In ta faɗi muku a nan, musu a can, su wasu bata faɗi musu ba. In ta faɗi wasu, bata faɗi wasu ba. A lokacin haka ne ba? To shi yasa a nan sai yake cewa istiqrariha ta al'arshi. Faɗuwan da rana take ƙarƙashin al'arshin Allah tana wani faɗuwa ne wadda mu ba ma sanin ya faɗuwar take. Allahn da yayi ta kaɗai ya san wani irin faɗuwa take yi. Ƙarƙashin al'arshin Allah yaushe take zuwa Allah ne kaɗai ya sani. Zaman da take da sujada ta yi waye a sakan nawa ne, ko rabin sakan nawa ne, ko 1 bisa 10 sakan nawa ne, Allah ne ya sani. Mu amma a ganin mu ai a duniya muke ganin faɗuwar ta. Al'arshin Allah kuma yana ina? Yana sama, saman ma saman saman bakwai. Kuma ranan gashi ba ma ganin ta keta sama, ta je saman bakwai ta yi waye. Kuna ganewa kuwa? Sai ki cewa wannan istiqraruha washamsu tajri li mustaqarri la, tana ta faɗi ƙarƙashin al'arshin Allah. Mu ba za mu iya gane me Allah yake nufi da wannan ba. Allah ne ya san abin da yake tana zuwa ta faɗi ƙarƙashin al'arshin sa ta yi sujjada. Mu ɗin ba za mu gane ba dan ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar mu. Alamul ghaibi ne kawai. Sai hankalinka ya kwanta. Sannan akwai riwayar Abi Zar, tana cikin Bukhari hadisi na 4803. Abi Zar yake cewa sa'altu nabi. A wannan riwayar ce ni na tambayi annabi game da ya manzon Allah me Allah yake nufi da faɗin sa washamsu tajri li mustaqarrin laha. Annabi sai ya ce Allah ya ce rana tana gudana ne zuwa ga wani matabbata nata. Sai ya ce mustaqiruha ta'atal arshi. Annabi ya ce matabbatan da Allah yake nufi rana za ta gudana ta je wannan matabbatan ta faɗi, to yana nufin ƙarƙashin al'arshin Allah ne. Ibn Hajar a wannan karan a juzi na 13 shafi na 607 a Fathul Bari yake cewa tasjudu ta'atal arshi, tana sujjada a ƙarƙashin al'arshi. Anan ana nufin wannan yake nuna maka kenan al'arshin Allah halitta ne cikin halittun Allah, yana da sama yana da ƙasa. Al'arshin Allah ba yana da sama yana da ƙasa, shi al'arshin. Amma shi Allah amma yana da tahtiya, yana da sama yana da ƙasa. Allah kuma yana saman al'arshi. Shi kuma Allah ba za ka masa makani ka ce yana da sama. A cikin sharhin da Sahih Bukhari yake cewa Ista'adana shamsu ma'anahu anna Allah yaqluqu fiha hayatin. Maganar da manzo Allah ya cewa rana za ta nemi izini cewa ya Allah ina so in fito, ya Allah ina so in yi sujjada, wannan ya ce Allah madaukin sarki zai mata baki da za ta yi magana ne. Lisanul maqal, Allah zai mata furuci da za ta yi magana ne. Wa qalu lijludi ma shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Allah yana da daman ya ba komai daman yayi magana. Yanzu muna zaune idan Allah mai sarki ya ga dama kofofin nan sai su kulle mu a ciki, wanda ne ya kulle mu gaba ɗaya a ciki su fara magana da mu. Kuma sun kulle kansu. Ko baka suka buɗe ba. In ka matso ya ce kar ka yadda ka zo nan. Ka kowa sai sake samun waje ya zauna. Eh fa Allah ne ga dama su yi magana ai. To shi yasa yake cewa rana Allah zai ba ta dama su yi magana. Da haka Ubangiji kuma yana da ikon ihya'ul jamadat, ana da iko ya raya abubuwan da ma ba su da rai. Sannan akwai riwayar Muslim ta Abi Zar, hadisin 159 na shi wannan hadisin. Abi Zar yake cewa annabi ya qala yawman, ya ce wata rana annabi ya ce min atadruna aina tadhhabu hadhihi? Annabi ya ce mana shin kun san wannan rana ina take tafiya ne? Qalu Allahu wa rasuluhu alam. Sabai suka ce Allah da manzon ya fiya sani. Annabi sai ya ce inna hadhihi tajri. Mazala cikin ranan nan tana tafiya ne hatta tantahi ila mustaqirruha tatal arshi, har sai ta je ta matabbatanta a ƙarƙashin al'arshin Allah. Fatakhirra sajidatan, annabi ce sai ta gurfana ta yi sujjada ma Allah. Fala tazalu kazalik, annabi ce ba za ta gushe ba tana wannan halin a gurfane hatta yuqalu laha, har sai an ce mata irtafi'i irji'i min haifi ji'iti. Za a ce to tashi ki koma ta inda kika zo. Fatarji'u, sai ta taso, fatusbihu dali'atan min madliha. Annabi ce sai ta fito ta inda dama ta saba fitowa. Sai a ce a ba matsala ki tashi ki je ki fito. Sai ta tashi ta inda ta saba ta fito, ta gabar kenan da ta saba fitowa. Thumma tajri, annabi ce sannan sai ta gudana ta dinga tafiya har sai ta je ta faɗi ta yi sujada ƙarshen al'arshin Allah. Ba za ta gushe ba tana halin sujada. Sai a ce mata rana ki fito ta inda kike fitowa, sai ta fita gabar. Manzo Allah yake cewa summa tajri, sai ta yi tafiya. Mutane duk ba su jin fitowar sanan ya saba wa al'ada. Fala yastankir, tabbatan nata ƙarƙashin al'arshin Allah ta tal'ashi. Sai a ce mata irtafi'i, ki fito, asbahi tali'atan, ki wayi gari kina mai fitowa min maghribi maghribiha, sai ta wayi gari ta fito daga mafadinta. Fa qala rasulullah, annabi ki ce ataduna mata zakum? Annabi sai ya ce wai sahabbai kun san yaushe ne wannan abin zai faru? Zaka hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amadat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Manzo Allah ya ce ranar da rai ba imaninsa ba zai amfani da shi idan da bai yi ba, idan mutumin da ba mutumin ƙwarai ba ne, bai shirya ba, bai tuba ba, har rana ta fito ta mafaɗinta. Manzo Allah ya ce idan kafiri imani, imanin ba zai amfane shi ba. Idan wadda ba musulmi ba ya musulunta, imaninsa ba zai amfane shi ba. Idan musulmi fasiki bai gyara ba a ranar, gyaran shi ba zai amfane shi ba. Akwai wani fiqihu da Masal Usaimin ya cire a cikin sharhin Sahih Muslim, juzi na farko shafin 331. Yace wannan hadisin yana magana ne akan wani zamanin da Allah ba zai karɓi tuba ba. Me yasa? Yace saboda tuba tana da iyaka. Tubar da Allah ya baka dama ka yi tana da iyaka. Imani, idan aka ce maka imani ya shafi wani abu ne na gaibi, abin da baka gani. Al-imanu billah, waye ga Allah a nan? Mala'ikun Allah waye gansu? Kaddara waye ganta? Annabawan da aka gaya mana ba mu gansu da idan su ba ma, Annabi Musa, annabi Harun, annabi Dawud ba mu gansu ba ai. Littafai akwai da ba mu gani ba. Yace to abin da yake cewa imani shine abin da baka gan shi ba amma Allah ya baka labarin sa, Allah ya ce ma akwai shi. Alamul ghaibiya ne, ka yadda da shi, ka gaskata shi 100% wannan shi ake cewa imani. Shi yasa manzo Allah hadisin Jibril ya ce an tu'mina billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairi wa sharrihi. Cikakken gaskatawa, tasdiqul jazim, ma abin da baka gani Allah ya ce akwai amma ka yadda ka yi ka sakankance ka miƙa wuya, to kai ka zama mai imani. Kinan mai cikakken gaskata Allah ko da baka gani ba, Allah ya faɗa ka amince ka yarda, sai a ce kana da imani. Muna ganewa? To shikenan. Amma duk lokacin da aka wayi gari abin da Allah ya ɓoye maka baka gani baka yarda da shi ba, ran da Allah ya nuna maka shi, To yanzu ya zama ba imani ba. A ta ya zama ba gaibi ba ai. In ka gan shi a idanka yanzu bai zama gaibi ba ai. Ya zama zahiri ai. Shi yasa kaga har Allah madaukin sarki ke cewa walaysat at-taubatu alladhina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhumul, Allah ce ba zan karɓi tuban ba. Yanzu kaga abin da ake so ka yi imani da shi baka yi ba sai lokacin da abin da yake ɓoye ya zama a bayyane. Misali yanzu kun ga wani misali ma. Fir'auna Allah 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 yana ta ƙaryatawa. Ana gaya masa mutuwa mutuwa yana cewa ta ya zai mutu. Ana gaya mishi lahira lahira yana ƙaryatawa. Cikin suratu Yunus aya 90 zuwa 91 Allah ya ce qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Lokacin falamma adrakahu al-gharq, da yaga an cafke shi, mala'ika ya nitsa kanshi a cikin teku, ya tabbatar da yanzu ya ga mala'ikun mutuwa a fili, ya hango lahira, ya hango wuta, duk wani abin da da yake ganin kaman ba haka ba ne, an gaya mar ya ƙaryata, yanzu ya gansu. Sai ce kai na yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi, ni ma yau musulmi ne. Sai Allah ya ce al'ana, sai yanzu, wa qad asaita, bayan a baya ka saba, qablu wa kunta minal mufsidin, ka zama cikin mabarnata. Kaga yanzu abin da ake so ya yarda da shin bai yarda shi ba, da ya gan shi sai Allah ya ki karɓan imanin. Kun kula? Wannan shine abin da manzo Allah yake gaya mana akan rana fa. Duk wanda ya ki yarda da Allah daga ran da yanzu yana ganin ai wannan rana za ta fito ta yan nan din, ai yanzu gaibu ne tukunna. So ake ka yadda ka tuba, ka yadda ka imani kafin lokacin. Daga ran da kaga ta fito ta nan, kaga zaka ga abin da ake gaya ma na da, abin da baka ganin bai za ka gan shi ko? To idan kai imani a lokacin to ya zama ba gaibu ba, imanin ba zai yi amfani ba kenan. Kenan ana so ka yi imani da abin da aka gaya maka ne baka gani ba, tunda Allah ya faɗa ka yadda kawai. Shine imanin.
A suratul Yasin aya na 10, Allah ya halitta idan kuka ji tsoron da kuma biyu fa
Mm. Bi adhan.
jini wa
Eh, ƙwarai da gaske, wanda imani da Allah ya da yawa. To yanzu kaga kenan wanda bai imani da gaibin ba, kenan ba musulmi ba ne. An gane? Wanda bai imani da cewa akwai wasu abubuwa da Allah ya ɓoye, cewa ka yadda da su, lokacin da ka yadda da su shine kake da imani. Idan baka yadda da su ba sai da Allah ya nuna maka a idanka, to imaninka da su ba zai ma amfani ba. Akwai wata riwaya da ke cikin Abi Dawud, hadisi na 2479, ina Darimi ma hadisi na 2513. Albani ya inganta cikin Irwaul Ghalil fi takrij hadis Manar Sabil hadisi na 1208. Muawiya yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tanfa'ul hijrata hatta la tanqadi'ul hijra. Manzo Allah ya ce hijira ba za ta yanke ba hatta tanqadi'ut tauba, har sai tuba ta yanke. Wala tanqadi'ut tauba, manzo sai rana ta fito daga mafadinta. Wannan hadisin malamai suka ce yana ta faɗi ta nan, to ta ina take ƙara dawowa ta nan ɗin? Su tunanin su kenan. Amma idan aka ɗauki rotation ɗin duniya, rana tana tsaye, duniya ce za ta juya sai ta dawo axis da za a ga ranan a ta nan ɗin, ranar tana nan a waje ɗaya, duniya ce take juyawa. Ko muna ganewa? To sai malamai suka ce ubangijin da ya rana ya yi duniyar, shi ya san yadda yake tafiyar da ranar, kuma ya san yadda yake dawo da ita gabas, yadda yake gudanar da duniyar. A shi yasa ma Allah madaukin sarki a cikin suratul Mulk aya ta 4 ya ce ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yanzu wanda ya halitta ne bai san me ya halitta ba, ya faɗi wani abu daban wani ya warware masa nasa. Shi da ya halitta shi ya san me ya tsara ai. Da ya ce rana ce take tafiya, kawai kawai rana ce take tafiya. Misali kuma ga cikin suratul Kahf ma ayat 17 Allah ya ce wa tara shamsa idza tala'at. Mutanen Ashabul Kahfi idan rana ta fito tazawaru an kafihim zata lemini wa zata shimali wa idza gharabat taqriduhum zata shimal. Wannan ya ce malamai suka ce na ranar ce take tafiya, duniya ce take tsaye. A cikin suratul Sad ayat 32 Allah ya ce inni ahbabtu hubbal khair, da yake magana akan annabi Yunus ko, inni ahbabtu hubbal khair an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Yace ni fa ahbabtu hubbal khair, na so ayyukan alkhairi, an dhikri, inni ahbabtu hubbal khair an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Yace har sai da gashi aka sha makance ni da rana. Kenan da aka sha makance ni kenan rana ce ta tafi, duniya ta shiga tsakanin su.
Wannan yasa malamai suke ganin ranar ce take tafiya. Ko da wani bincike ya nuna wani abu sabanin wannan, suka ce mu musulmai dole mu yadda rana ce take tafiya, ko da ma duniyar na tafiya su a binciken su, amma ba za mu rusa maganar rana kuma ita ma tana tafiya ba. Dole mu yarda da haka. Akwai ruwayar Abi Dawud ta Abi Dharr na shi wannan hadisin, hadisi na 4002. Abi Dharr ya ce kuntu radifa Rasulullah wa huwa ala himarin. Yace abin da ya faru, wata rana muna tafiya da manzon Allah akan jakinsa. Annabi yana gaba, ya goya ni a baya. La ilaha illallah. Kai, sabai sun ji daɗi. Annabi yana kan jaki. Annabi qala, annabi sai ya ce fa innaha taghrubu fi ainin hamiya. Tana faɗuwa ne a wani ido mai zafi. Tana jiya zuwa ta fada ne a wani ido mai zafi. Imam al-Azim al-Abadi a cikin Aunul Ma'bud, Sharh Sunan Abi Dawud, juzi na 6, shafi 424, ya ce abin da yake cewa hamiya shine ai wani waje mai zafi. Akwai riwayar hami'a ko wanda cikin Suratul Kafi, ya ce wannan kuma tsinin sawad, bakin laka, tana zuwa ta fada cikin bakin laka ne, tana zuwa ta fada cikin wani ido ne mai zafi. To amma matsalar shine, kaga yanzu idan muka ɗauki wannan riwayar ita kuma cewa rana tana zuwa ta fada ne a cikin wani ido mai zafi, tana zuwa ta fada a cikin wani waje mai laka, malamai suka ce za a iya hada duka, a ce riwayar ainin hami'a, ainin hamiya, a ce idan wajen baƙin laka ne kuma yana da zafi. Kaga riwayar hamiya tana nan, hami'a tana nan. Kace hamiya shine waje mai zafi, hami'a baƙin laka. To zai yi baƙin lakan ne kuma ya zama mai zafi kenan. Duka ruwayan sun inganta. Shikenan, wannan kuma abin shine abin da Yahudawa ma suke cikin littafin su. Akwai lokacin da rigima ta barke tsakanin Abdullahi dan Abbas da Muawiya, kamar yadda Sa'd bin Mansur ya rawaito da shi da Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirin Sa'd ibn al-Munzir da Al-Hakim Nisaburi da kuma Ibn Abi Hatim. Rigima ta barke. A'a, to wai riwayar hami'a ne daidai ko hamiya ne daidai? Tagrubu fi ainin hamiyatin ko tagrubu fi ainin hami'a? In ka ce hami'a kenan harra, hami'a kenan bakin laka. To wanne ne? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce to tunda na ce hami'a, kai ka ce hamiya, a ji a tambayo Ka'abul Ahbar, ba Yahudan nan, tunda abubuwa da yawa namu akwai a cikin littafin su. Shi Ka'abul Ahbar sai yake cewa, aka tambaye shi wai rana ina take faɗuwa a cikin Attaura ne? In rana ta tafi tafi, ina take zuwa ta fada a cikin Attaura? Sai ya ce a'a, wannan aji a tambayi Larabawa. Is'al ahlul arabiyya, aji a tambayi abota Larabci, fa innahum a'lamu biha, su suka fi sanin inda rana take zuwa ta faɗi. Wa amma ana, shi Ka'abul Ahbar ya ce amma ni fa inni ajidu shamsa fit taurati, a cikin littafin At-Taura, Bible, Old Testament, tsohon alƙawari, abin da na sani, abin da Allah da yake da tabo da ruwa. Wa ashara bi yadi al-maghrib, sai ci a nan sashin kuma take zuwa ta fada cikin tabo da ruwa. Wata matsala ai ta yaya? A cikin littafin Imam Tahawi, bayanin mushkil al-asar, ya ce hadisin Abu Zarru da yake magana cewa rana tana zuwa ta faɗi a cikin tabo da laka ko cikin ruwa, ya ce kuma da abin da Allah ya ba mu labari game da tubba, an gane cewa wannan rana tana ta faɗi a cikin laka da tabo. Maganar tubba ita kuma rana tana zuwa ta faɗi ne a ƙarƙashin al'arshin Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan hadisin aiko. Yace annatin kafin wannan matsalar Tahawi ya ce yanzu ya zami da ma maganar da yanzu muka kawo wannan hadisin na cewa rana tana faɗuwa ne a cikin laka da tabo tukunna. Ainin muka ce ruwayar hami'a shine bakin laka ba ko bakin laka. To yanzu kuma idan aka ce bakin laka, to me ya hada sama da laka? Wanda domin yadda in dai ta faɗi, ta faɗa gashin al'arshin Allah ne ko? Kuma al'arshin Allah yana ina? Sama. To me ya kai laka sama? Me ya kai tabo sama? Kun kula? Laka da tabo a ina yake? To me kai shi sama? Ai sama ba ƙasa ba tabo. Imam Tahawi sai yake cewa annatina qad yakunu fi samai. Yace taban ma zai yi akwai a sama. A ifa kama kana fil ardi, kamar yadda ka san a ƙasa akwai tabo da laka din, a saman ma zai yi akwai. Yace idan kana so ka gane wannan, Qur'ani ya tabbatar maka cewa a sama akwai laka, akwai tabo. Kissar Annabi Ibrahim da bakinsa da suka suna so su yi su halakar da tawaga Annabi Lut. Qala fa ma khatbukum ayyuhal mursaluna?
Annabi Ibrahim sai ya ce ya ku me bayanin ku ne ya ku yan aiki? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Suka ce mu an aika mu ne zuwa ga mutane masu taurin kai, marasa ji. Linursil alaihim hijaratan min, daga ina kenan za a jeho musu? Daga sama. Yace mun zo ne za mu jeho musu wasu duwatsu na laka. Daga ina? Kenan a sama akwai me? Akwai laka. Yace fadalla zalika ala anna tina fis sama'i kama huwa fil ard. Wanda yake tabbatar maka kenan akwai laka a sama kamar yadda akwai laka a ƙasa. Kenan idan rana ta tashi a nan, ta je ta faɗa a cikin laka a sama ne, kace lakan sama ne. Ba matsala. Matsala ta biyu, Tubba ya ga rana ta fi ainin hami'a, ya ga rana tana faɗawa ne a cikin laka ko? Aw yake cewa qarrakun ru'yatu Tubba ru'yatu yaqini wa ilmin bi qalbin la ru'yatu aini. Ganin Tubba da Allah ya nuna masa cewa rana tana, dama dai mun faɗi cewa yanzu a sama akwai ne laka, kuma yanzu a nan, amma Annabi sai ya gaya mana cewa tana faɗuwa cikin laka da taɓo ne a ina? A sama. Shi Abu Zar ya ga faɗuwanta a ƙasa ne a nan, shi kuma Tubba ya ga faɗuwanta a cikin laka ne da taɓo. To sai Imam Tahawi yake cewa bambancin ganin Tubba da ganin Abu Zarru shine shi Tubba a yawa rana, ya ganin da yawa, ganin da yawa rana, ganin da yawa faɗuwar rana, kun ka fahimce ni, ganin da yawa faɗuwar rana ganin ilimi da zuciya ne, ba ganin ido ba. Kun fahimce ni? Ganin zuciya da ilimi ne, ba ganin ido ba. Abu Zar shi ya mata ganin ido. Muna tsaye za mu gana ta faɗi, mu gani ido muka yi ko? Amma shi Tubba ba ganin ido ya mata ba, ya mata ganin ilimi ne da ganin zuciya. Akwai abin da ganin zuciya zaka masa ba ganin ido ba, ko da a ido baka gan shi ba, amma zuciya ka tuna maka shi. Yanzu misali, da Allah ya ba mu labari a yaƙi cewa walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu, kun kasance kuna buratan mutuwa a filin yaƙi, kamun ku haɗu da arnan a gwabza yaƙin. Faqad ra'aytumuhu, Allah ya ce ai kun ga mutuwar, wa antum tanzuruna, alhali kuna gani. To ya za a ce ka mutu kuma ka gani? Kun kula? Walaqad kuntum tamannawna al-maut, Allah ya ce haƙiƙa da ku kasance kuna buratan mutuwa min qabli an talqahu, kamun ku haɗu da mutuwar, kinin yaƙi kuna neman shahada kamun ku ganta. Allah ya ce to faqad ra'aytumuhu, ai yanzu a filin Badar Allah ya ce kun ga mutuwar, wa antum tanzurun, kuna ma ganin ta ga da idan kuna ganin, kana ganin mutuwa a gaban ka. Yanzu wannan mutuwar da sahabbai suka gani ai ba ganin ido ba ne, ganin ilimi da zuciya da yaƙini ne. Kun kana sannan? To irin wannan ganin da sahabbai suka wa mutuwa a filin yaƙi, irin shi ne Tubba a yawa rana gani lokacin da take faɗuwa a ainihin hami'a. Kenan ba ganin ido ba, ganin zuciya da ilimi Allah ya nuna masa. Kamar da sahabbai, ai kai ma ka iya cewa tabbi jam, na ga mutuwa da ido na yau. Eh yawa, na ga mutuwa da ido na yau. Ai ba kana nufin ka mutum ba ne tukun ga mutuwar ai, amma iliminka na mutuwar duk ya tabbata, iliminka ya zama zahiri aka ita mutuwar, ko da kaɗin baka mutu ba. To yanzu kaga fa kana zalika ala ru'yatil qulubi wa yaqinuha ala ru'yatil absar. Da aka shi Tubba sai ka ce kenan ruwayar Abu Zar da ya ce na ga rana ta faɗi a duniya, Abu Zar ya mata ganin ido. Kun gane? Shi kuma maganar ta faɗi a cikin laka, a cikin taɓo, shi ganin da Tubba a yayi ya mata gani ne na ilimi da yaƙini, ba wai ganin ido ba. Sai ka ce wancan ganin ilimi da yaƙini fi ainin hami'a, Abu Zar ya ga ta faɗa a duniya ganin ido. Ina ga matsalar babu rikici ko? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Tambayar da aka tambaye mu satin baya.
Eh, okay, ka je ka bincika? Oh.
Shi ne dama kace idan mun dawo za su gaya mana ai.
A an kun nace kowa ya binciko min dai. Eh? Me wani tambaya ma muka ce ayi?
Ce wanda ya ga wata da rana.
Yau wata da rana yaushe yake fara fitowa? Eh.
Kace mu je mu duba.
Eh fa.
To gaskiya ni
Amma ka duban? Kwana nawa kai kana duba? Daga nawa ga wata ka fara dubawa?
Ranar da muka yi magana.
Yanzu yau ayi muna 12 ga wata. In ka cire kwana bakwai muna 5 ga wata. Eh.
Daga ranar da ta fara.
Ba ga wata a sama, Malam Isa?
Da rana ba?
Eh, a ya fito mana. Ka gani? Barakallahu fika. 7 ga wata yake fara fita. Duk ran da ka kula, duk ran.